Shine Ramadan. Da Allah jama'a ku gaba baya don Allah.
Zuwa Ramadan Garba, wannan fili ya ɗirge jama'a, wanda jama'a wato gaba ɗaya fili ya ɗime.
Da Allah kuma mu da Allah jama'a aka ce.
Da zuwa Ramadan Garba, Ramadan Garba.
Kai kai, da Allah kowa ya fita.
Wato Ramadan Garba.
Da Allah kai fita.
Ganin Bello kenan ya bayyana yau da muka bayyana zama. Wato Ramadan Garba kenan, gashi nan ya zo inda masoya suka zo suka kewaye shi, suna ta buƙatar ya hoto da su. Wato Ramadan kenan ya zo, gashi nan inda masoya kenan suke ta aka yi wa Ramadan Garba ca a kai. Wato ana ta uban fada Ramadan Garba.
Lahiya Ramadan sarki. Lahiya sarki.
Wato yanda masoya kenan suka bayyana a yammacin yau. Wato da bayyana maka, wato daga bayyana mu Zamfara, inda Ramadan Garba ya haɗu da masoyansa wanda suke gasa nan da yawa sun zo an kewaye shi kusan. Wato Ramadan Garba da masoya kenan, inda an hana shi sakat inda zai kewaya. Wato Ramadan. Wato Ramadan, inda gosulo ta haɗu kenan. Wato zan iya cewa jama'a, bayyana Ramadan Garba jihar Zamfara. Tallahi Oga Musa shine dafewa Ramadan Garba lamba 8 ɗinsa. Ramadan Garba kenan, wato Ramadan Garba, wato masoyansa kenan suke watsa kuɗi sama, suke watsa kuɗi sama. Wato Ramadan Garba, masoyansa sun zo suna ta watsa kuɗi a sama. Wato Ramadan Garba. Wato Ramadan Garba kenan, inda masoya suke da fifi. Wato Ramadan Garba, za mu iya cewa sai dai gode wa Allah bisa wannan ƙauna da al'umma suka gwada masa na garin Zamfara daga shigowar mu gab da kafin a taka wannan wasa. Wato Ramadan Garba kenan, wato gab da shigarsa.
Za mu zo ɗaya bayan ɗaya. Duk da ba a yi damba ba, za mu kirawo mutane waɗanda suke ra'ayin damben gargajiya ɗaya ba ɗaya ba, za su fito don su gaida jama'a kafin su koma gida. Yau kuma daga nan sarki zai yi jawabi. Muna kiran Alƙalin Bello, sarkin dambe na Gumi Gelange, Allah ta ba masa. Sarkin dambe Ali.
Wato sarkin dambe kenan, Ali Kanin Bello.
Dambe Ali Kanin Bello.
Ali Kanin Bello, wato daga ɓangaren Jamus.
Wurin taya murna na mai girma mai dare sarkin samarin Zamfara. Sannan na biyu za mu kirawo ɗan tashe ɗan zamani, Ramadan Garba Ramadan.
Wato Ramadan Garba shi ma dai har yau gashi na ya fito yana daga hannunsa.
Shi ma ga shi nan ya zo. Sannan yawa yana gaisuwa. Sannan kuma za mu kirawo a cikin Gurmaɗa babban jaruminsu a yanzu, maganin Zamfarawa.
Wato gida Igbo an ce maganin Zamfarawa.
To, ka gani ba, daga magana maganin Zamfarawa duk sun kashe abin da suke so. Sun kashe maganin Zamfarawa, maganin sarkin dambe ɗan Zamfara shine Yahayyar Tarasa.
Wato Yahayan Tarasa.
Yahaya kenan.
Yahayan Tarasa.
Dala Zamfarawa, a tafa maganin ku da Allah.
Yahayan Tarasa, wato ana masa laƙabi da maganin Zamfarawa, wanda ya bige Ali Kanin Bello, ya bige shi, ya bi shi har garin
Sannan za mu taɓa tsohon gari.
Sokoto ya bige.
Jiya ka ci yau, shine Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Wato Bagon Shagon 'Yan Sanda shi ma ya bayyana.
Bahago, Bahagon Shagon.
Wato bakin Bahago kenan, Bagon Shagon 'Yan Sanda, shi ma gashi a cikin garin Gusau.
Sai mu taɓa, sai mu tafi wani kuma yaro mai zamani, shine ɗan Messi. Ko ya tafi wuri ne? To sannan kuma ga yaro mai zafi zafi zafi.
Alasa.
Ƙarami.
Ta ɗan Bunza.
Ba ni sai da kai, ba ni ba da ranka, ba ta ba mai Allah.
Gadara autan ɗan Bunza.
Wannan ba ɗan jihar Kaduna ne, ya ce yau fa ba yau Allah yake yi ba da Zamfarawa sun sha kashi.
Dan baya kaɗan, dan baya kaɗan za ka yi.
Sannan kuma ga yaro ɗan jihar Kano, jihar Kano ta Jigawa, shi ne Sha'aban, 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 ku daga dala ta fa Sha'aban.
Wato Sha'aban kenan, shi ma bakude ne.
Za mu je kuma yaro mai zamani a arewa, babu ji kowa, maganin Mai Takwasara, maganin kuma maganin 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 shi ne Alasan Garkuwar Bahagon.
Wato Alasan Garkuwar Bagon Shagon 'Yan Sanda. Alasan ya gudu dan Allah.
A safa Alasan. Za mu je.
Aha. Wannan ne ka gashi ne, ni tafiya da ni zai wallahi.
A gyara mana, a gyara mana. Sannan bari mu tafi ga zamani.
Wato Bagon Alikawoji, ana nufin Bagon Alikawoji kenan.
Zamani.
Dan Gura Mada.
Daga ɓangaren Gurmada shi ne Bahagon Ali, Bahagon Ali Kawo.
Wato Bagon Alikawoji wanda ake rasa zamani, wato dan dabba ne mai hatsarin gaske wanda ya farmakai masu ƙarfi.
Aka ce Zamfara garin Jamus ne, amma ba ga mu maganin Jamawa wallahi yau.
Wato Bagon Alikawoji kenan.
Wallahi. Sannan kuma
A nan ka kaɗan kana yawwa, ya haƙuri.
Yaro mai zamani, Bahagon Yahaya.
Wato Bahagon Yahayan Tarasa, shi ma dai dan Gura Mada ne wanda
A tafa Yahaya.
Dan Allah hannunka kaga.
Sannan kuma muna nan muna kira kuma ɗan Messi.
Wato ga dan Messi.
Maganin garkocin do.
Dogon Messi, dan Messi, dan gyara kaɗan, ya haƙuri. Yawwa, ya haƙuri.
Suna suna nan ko ba sa nan? Eh.
Musa Shagon Yiwuwar.
Sannan kuma za mu kirawo Kashe uwa Kashe Jigawa, garkuwar Dutse Kashe, ko baya nan ne? To sannan za mu kirawo ɗan Hadeja, yaro mai ɗaukar nauyi. Eh, garkuwar Ibola, garkuwar Ibola.
A ta matsowar sai a je a kai musu can a
Sannan
Musa Shagon Ibola, Musa Shagon Ibola.
Sannan za mu kirawo ɗaya, shine Shagon Abucin Gam.
Wato Shagon Abucin Gam, shi ma bakude ne wanda ya fafata dambe.
Gajeren maganin dogaye.
Kamar ba a zo a gani ba.
Yaro mai naci.
Wanda a cikin manyan wasanni da ya fafata ya yi karo da Dogon Messi.
Duk suna kan To za mu jirawo kafin su zo. Sannan a'a, to Autan Garba da kasha kashi kuma da fara yabo wallahi da ka duka na ta ba da ɗan Garba.
Wato Shagon Garba.
Mu kirawo tsohon ɗan dambe wanda ya ci jiya ya ci yau, kuma gwani a Zamfara, ko ba ka so ko kana so, shi ne 'Yar Balala, wanda bai san 'Yar Balala ba.
Isu ne ya Balala.
Wato gashi da wato Isu ne Yar Balala.
Shi ma ya zo wurin biki. Auta ana azum da shi, shi ma na ta wuri yau ko? Eh, Yana can wuri yawo na Zamfara.
Ga ɗaya can, ka manta shi?
Yanzu kuma za mu kirawo a zamani zamani kuma ɗan da Zamfara ne ko ya kun ci uban ku wallahi. Na rage da Allah.
Wallahi tallahi, gashi nan.
To, za mu kirawo makaɗin dambe Labaran ɗan Gwamba, shi ma ya zo biki. Ko ina Labaran yake?
Wato ciyaman ɗan Liti kenan ya bayyana wannan fili inda ake sa ran fafata wannan wasanni da ake na bikin ya ce ga sarkin samari na Zamfara Kwata. Inda masoya kenan suke kai kawo, jama'a kenan inda suka yi dahihi. Jama'a kenan inda suka yi da fifi a wannan fage na wasanni da za a fafata a bayyana mana Zamfara, inda kowane al'umma da kuke ganin su suna kai matuƙar ƙoƙari wajen Laban ɗan Gwamba.
Yana can baya, duk suna can baya, suna can baya tsaye. Za ka zama ba wa sarki ɗan jarida da Allah a gyara, ɗan gyara mana nan za
Wa ba'ad, ‘yan uwana al'umma jihar Zamfara, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka gani, kowa ya ga 'yan dambe na Najeriya waɗanda ana ganin su kowace ƙasa ta duniya, kuma su ne waɗanda duniya ka ji da su, waɗanda an ka ɗauke ma inshora da komi a Najeriya. Yau sun zo jihar Zamfara don su taya ni murna zan aurar da ɗiyata, matsayina na ubangidansu. Kuma alhamdulillahi, gaban idanun kowa kun gan su ɗaya bayan ɗai da 'yan jaridu ga sunan niya, irin su Musbahu Kano YouTube, irin su Al'amin, irin su Amashi da kuma Aliyu Muhammad da sauransu, duk ga sunan. Su ne 'yan jaridun da ka aza duk damben da za a yi duniya ta gani. Wa'annan mutane ba sun zo don su zauna Zamfara su ci gaba da dambe ba, sun zo Zamfara ne don su yi dambe na kwana 2, su taya ni murna zan aurar da ɗiyata, matsayina na ubangidansu. To alhamdulillahi, wani dalili na siyasa ya sa an aiko ko kuma an yi talla, an yi sanarwa cewa ba a yadda a yi wannan dambe ba. Mu masu son masu bin doka da oda ne, kuma mu muna buƙatar zaman lahiyar jihar Zamfara. Yadda sun ka faɗi ga duniya, sun ka ce maganar biki da za a yi na dambe an dakatar, wallahi tallahi in na kashe naira miliyan 100 yau, burina ya cika, domin wa'anda ni gayyato sun zo Zamfara. Duk wanda an ka ce mai je Zamfara, ga halin da ake ciki yanzu, zai ji kamar an ce mai ya tai lahira. Amma duk da haka sun ka wanke ke ƙawahunsu, kwansu da kwarkwatarsu, ƙarƙashin jagorancin ɗan Liti, shugaban gidajen damben Najeriya wanda adda jami'a, ya ebo su ya zo da suwa domin a taya ni murna. Na gode, kuma na gode maku, kuma Allah shi ba zumunci. Sannan wannan dambe da an ka aza na mota da mashin, idan ma ba a yi shi Zamfara ba, za mu yi shi jami'a. 'Yan dambe, ku yi haƙuri, don Allah ina ba da haƙuri. Mu 'yan Zamfara ne, kuma shugabannin Zamfara su sun ka bayar da sanarwar cewa ba su yadda a yi ba, kuma mu muna biyayya, muna biyayya akan abun da duk an ka ce, kuma muna bi. Saboda mi? Mu mun gadi biyayya, mun taso gidan biyayya, shi yasa Allah ya kai mu inda muke. Idan sun yi abun da sun ka yi don manuwa ta siyasa, mun basu da Allah. Allah ka isan muna ga duk abun da mun ka kashe, Allah ka isan muna gare su. Idan ko sun yi shi da manuwa da mai kyau, to kuma Allah ya sani, Allah sa haka ya zama alkhairi gare mu. Wa'anda duk sun ka zo kallon dambe, ina son in tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin SSG na Kwada sun hana a yi damben biki na kwana 2. Saboda haka babu damuwa, mun gamsu kuma mun yadda kuma muna biyayya. SSG, muna roƙo Allah shi gwada muna ran da za ku gama mulkin ku lahiya.
Dama duk abin da an ka fara sai ya kai ƙarshe. Ko menene an ka fara sai ya kai ƙarshe. Gaban idanunmu da mu an kai Yarima ya shekara 8 ya gama. Mamu da ya zo ya shekara 4 ya gama. Abdulaziz Yari ya shekara 8 ya gama. Matawalle ya shekara 4 ya tafi yana minista. Yau Dauda shi a gwamna, don haka kuna da dama ku yi abin da kuka sanyi, mu kuma za mu ci gaba da biyayya kamar yadda aka koya mana biyayya. Ina godiya ga 'yan jarida, ina godiya gare ka ɗan Liti da sauran 'yan dambe da duk waɗanda sun ka zo akan wannan mu'amala. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma in Allah da 'yan damben ga za su kama hanya, za su wuce Abuja, ana can ana biɗar su da kuɗi su je su buga dambe. Muna musu fata alkhairi, Allah shi kai su lahiya, mu kuma Allah shi ba mu hankulin jure adawa daga nan har inda za mu ga ƙarshen abin da Allah ya yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato Ashafa kenan da al'ummarsa a yammacin yau, inda muke kawo muku yacce take wakana a wannan wasanni da ake yi na bikin 'yar gidan sarkin samarin Zamfara Kwata, wanda muka yi tattaki muka zo an gabatar muku da 'yan dambe ɗaya bayan ɗaya da suka hada daga Kuramada da Kudawan dambe da Arewatawan dambe. Haka an gabatar muku da makaɗa wanda suka halarta suka yi tattaki daga waje, inda Labaran Dan Gwabba ya zo, haka Sarki Ashafa ya zo, haka na Rafsan ya zo daga ɓangaren Kano kenan. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wato Ashafan Kira Dan Gobe ne yake ƙoƙarin haɗa kayan sa ya haɗa, sannan ga Alhaji Musa Dan Gulbi da kansa ya bayyana da kansa zuwa wannan, wato kai kanka ka san cewa wasa ne wanda ya halatta. Mutane da yawa ba su san wane ne Alhaji Musa Dan Gulbi ba, amma kai tsaye gashi na mata da shi inda an kewaya kuma ana kallon sa a halin yanzu, wanda wannan wasanni ne wanda ta kulla tarihinta mai matuƙar muhimmancin gaske, wanda al'umma za su gani kuma su ce sun yaba akan wannan wasanni da yake gudana a yammacin yau Laraba, kamar da muka alƙawarin jira mu kawo muku wannan wasa.